Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 13 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a daidai kenan da 13 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka a Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin halartar taron samar da mafita mai ɗorewa ga ƙasashen duniya tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashe. Shugaba Tinubu zai shafe mako guda a tafiyar, kuma wannan ne karo na biyu da ya tafi, wato da ya yi tafiya cikin shekarar 2025 bayan halartar rantsuwar sabon shugaban ƙasar Ghana. Babban ɗan majalisar sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli domin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ne ya bayyana haka a jiya yayin wani taron manema labarai. Ya ce ba su gamsu da hukuncin da aka yanke a ranar Juma'a ba, kuma a shirye suke da su ci gaba da yin shari'ar har tsawon shekara 20. Dan majalisa mai wakiltar Maradun a jihar Zamfara ya tabbatar da cewar jirgin sojin saman Najeriya ya yi kuskuren jefa bam kan 'yan sa kai tare da hallaka da yawa daga cikinsu a ƙauyen Tungarkara. An kai wa tawagar 'yan sa kai harin ne a yayin da suke shirin kaiwa 'yan bindiga hari. Mutane 16 ake zargi sun mutu yayin da wasu suka jikkata. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kai hari a sansanin fitaccen ɗan bindiga Bello Turji a dajin Shinkafi. A sanarwar da dakarun Operation Fansan Yamma suka fitar a jiya Lahadi, sun ce an hallaka 'yan bindiga 25, sannan wasu 18 sun jikkata, yayin da wasu da aka yi garkuwa da su suka kuɓuta daga hannunsu. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani manomi bayan da aka karɓi kuɗin fansarsa naira miliyan 5.4 a jihar Taraba. 'Yan bindiga sun harbe Shaku bayan karɓe kuɗin fansar a jiya Lahadi, kamar yadda makusancinsa ya tabbatar. An sace manomin ne a ƙarshen shekarar da ta gabata tare da buƙatar naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muna lafiya.